An samu tsagaita wuta tsakanin Amurka da kuma Iran. Sai dai a yanzu hankalin duniya gaba ɗaya ya karkata kan ƙasar Iran saboda abin da ta ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, wato sinadarin uranium. Kuma tambaya a yanzu ita ce, shin nawa ne adadin sinadarin uranium da Iran take da shi? Kuma shin ta kusa ƙera bom ɗin nukiliya kamar yadda ake faɗa? Domin fahimtar wannan, da farko muna buƙatar sanin menene ainihin sinadarin uranium. Uranium wani ƙarfe ne da ake samunsa a ɗabi'ance a ƙarƙashin ƙasa, wanda shi a karan kansa ba makami ba ne, kawai wani dutse ne mai haske. Amma idan aka tace shi ta hanyar da ake kira enrichment, wato ƙara wa sinadarin ƙarfi, ana iya samun makamashi mai ɗumbin yawan gaske, wanda wannan makamashi zai iya bawa gari gaba ɗaya wutar lantarki. Haka kuma idan aka tace shi mai yawan gaske, zai iya lalata gari gaba ɗaya. Wannan shine amfanin uranium ta fuska biyu: wani abu ne da ake amfani da shi wajen samar da wutar lantarki ta nukiliya. Idan aka sarrafa shi sosai, zai iya zama sinadarin ƙare dangi na bom ɗin nukiliya. Kuma wannan shine ainihin dalilin da yasa ake sanya ido sosai a kan ƙasar Iran. Sai dai tambaya a nan shine, a ina uranium ɗin Iran yake? Iran dai bata ajiye uranium ɗinta a wuri ɗaya ba. An rarraba shi a cibiyoyi daban-daban wanda akasarinsu suna ƙarƙashin ƙasa. An gina su ne musamman domin kada hare-haren sama su lalata su. Wanda na farko akwai Natanz, wanda ita ce babbar cibiyar da Iran take ajiye uranium ɗinta. Wannan katafaren waje yana da tazarar aƙalla kilomita 220 a kudancin Tehran. A nan ne Iran ta girke dubban injinan centrifuges, wato injinan da suke juya iskar uranium a wani gudu mai ban mamaki domin samar da sigarsa mai ƙarfi. Sannan ta biyu ita ce Fordo. Wannan cibiya ita ma an gina ta a cikin duwatsu da nufin sanya ruguza ta ya zama mai matuƙar wahala. Sannan sai cibiyar Isfahan, wanda ita wannan cibiya ce ta sauya fasalin sinadarin da kuma sarrafa makamashi da shi. Wannan cibiyar ta Isfahan ta zama mai matuƙar muhimmanci a watan Yunin shekarar 2025. Dalili kuma shine hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna yadda Iran take kwashe manyan kwantenoni na tacaccen uranium zuwa can, wanda wannan ya faru ne a 'yan kwanaki kaɗan kafin hare-haren saman Isra'ila da Amurka su afka a sauran cibiyoyin. Wanda har yanzu hukumar lura da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato IAEA, ta ce bata san takamaiman inda dukkanin uranium ɗin Iran suke ba. Wanda wannan ya haifar da wata tambaya: nawa ne adadin uranium ɗin da Iran take da shi? Zuwa watan Yunin shekarar 2025, gab da kai hare-haren, jimillar tataccen uranium da Iran ta tattara ya kai kusan kilogiram 10,000. Bari na fahimtar da ku abin da ya sanya damuwa sosai. Ƙarƙashin yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015, an ba wa Iran izinin ajiye kilogiram 202 ne kacal. Sai dai amma ta tsallake wannan iyakar shekaru da yawa da suka wuce. Babban abin tsoron ba kawai yawan abin da Iran take da shi na uranium ba, abin lura shine yadda aka tace ƙarfin uranium ɗin. Amma tambaya mai muhimmanci a nan ita ce, menene tataccen uranium? Ana kamanta wannan aiki na tacewar kamar yadda ake sarrafa kofi. Uranium na asali yana kama da ɗanyen ƙwayar kofi ne, yana da kuzari a cikinsa amma ba a iya amfani da shi kai tsaye. Wanda idan aka samu tataccen uranium mara ƙarfi wanda aka tace shi a matakin kashi 3 zuwa 4 cikin 100, shine yake iya bayar da ƙarfi ga matatar makamashin nukiliya domin samun wutar lantarki. Idan kuma har aka kai shi kashi 20 cikin 100, to ana maganar matatar binciken kimiyya kenan. Idan kuma aka wuce nan har zuwa kashi 90 cikin 100, to zancen ya sauya ya koma maganar makami irin wanda ake kera bom ɗin nukiliya da shi. Saboda haka tambayar a nan ita ce, me yasa Iran ta tace shi har zuwa kashi 90 cikin 100? Me take nufi da wannan tacewar? Sannan rahotanni na nuna cewa ma'ajiyar Iran tana da kusan kilogiram 6,000 wanda aka tace shi zuwa kashi 5. Sannan akwai kimanin kilogiram 144 wanda aka tace su zuwa kashi 20, matakin bincike kenan. Sai kuma matakin da ya razana masana makamin.
wato kilogram 440.9, wanda aka tace shi har zuwa kashi 60, wanda wannan shine ya tayar da hankalin kowa a duniya. Amma tambaya nan ita ce, me yasa wannan ya zama babban kalubalen da ake cece kuce a kan shi? Masana na cewa uranium ɗin da aka tace zuwa kashi 60 cikin 100 babu abin da farar hula za ta yi da shi. Sannan tashoshin wutar lantarki sam ba sa buƙatarsa, matatar binciken kimiyya ma haka. Wannan ke nufin abu ɗaya kawai aka yi niyyar yin amfani da shi, wato ci gaba da tace shi har zuwa ya kai matakin ƙera makamin nukiliya. Iran ita ce ƙasa guda ɗaya tilo a duniya da ba ta da makamin nukiliya, amma ta samar da uranium da ya kai wannan matakin. Sai dai tambaya a nan ita ce, makaman nukiliya guda nawa za a iya ƙerawa da wannan tataccen uranium ɗin na Iran? Hukumar IAEA ta bayyana wannan a matsayin wani ɗumbin sinadarin nukiliya mai yawan gaske. Amma ga bayanin dalla-dalla. A cewar su, domin ƙera makami mai linzami na nukiliya guda ɗaya, kusan kilogram 25 na uranium ne zai wadatar da wannan aiki. Kuma Iran tana da kusan kilogram guda 440 wanda aka tace har zuwa kashi 60, wanda da zarar an ƙara tace shi zuwa kashi 90 cikin 100, wato abin da ake buƙata domin ƙera makamin nukiliya, zai iya samar da sinadarin da zai isa a ƙera makaman nukiliya guda 9 zuwa 12. Sai dai masana sun yi tsokaci kan wannan, shin tsawon wannan lokaci wannan zai iya ɗaukan su kafin su kai shi matakin da za su iya ƙera makamin nukiliya? Dangane da wani bincike kimantawa da hukumar leƙen asiri ta ma'aikatar tsaron Amurka ta gudanar a watan Mayun shekarar 2025, Iran za ta buƙaci ƙasa da mako guda ne kacal domin samar da isassun uranium da zai isa a ƙera bom ɗin nukiliya guda ɗaya tilo. Amma sai dai yana da muhimmanci a san cewa ƙasar Isra'ila ta sha maimaitawa tun a shekarar 2012 cewa abin da ya rage Iran su kai shi matakin kashi 90 bai wuce 'yan kwanaki kaɗan ba. Don haka tambayar da har yanzu duniya ke jiran amsar ta ita ce, me Iran take da niyyar yi da wannan uranium ɗin da ta tace a cikin ƙasarta? Don haka wannan ba batun lambobi ba ne kawai ko kuma batun nazarin kimiyya, batu ne na zaman lafiyar duniya baki ɗaya. Iran ta riga ta kai wani mataki da ba a taɓa gani ba, inda fasahar da take da ita za ta ba ta damar ƙera nukiliya cikin ƙanƙanin lokaci idan ta ga dama. Duniya a yanzu na fuskantar tsaka mai wuya. Babban abin tsoron shine, shin tattaunawa za ta iya yin nasara idan sauran matakai suka gaza? Ko ko duniya za ta kalli bayyanar wata sabuwar ƙasa mai makaman nukiliya a sirrance? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.